Umarni, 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 umarni.
Bayar ki nake. Me yasa duk sanda na zo magana da ke ba kya tsaya ki saurare ni, kina yi kamar kina jin tsoro na?
Ni fa ba tsoron ka nake ji ba. Umarni kawai nake.
Umarni? Umarnin wa?
Umarnin iyayena mana. Sun hana ni sayawa da kowane namiji idan ba Nura ba wanda aka mana baiko da shi.
Shi yana matsayin saurayinki ne. Ni kuma na zo gurinki ne ba a matsayin saurayinki ba. Face wanda ke nemar wa ƙawarki mafita a rayuwa.
Turka shi. Mamman ai tsohon saurayin Mairo ne wanda suka so juna kamar su yi yaya. Kafin nan mutuwa ta zo ta musu yankan ƙauna.
Waye Mamman? Wace alaƙa ce tsakanin shi da ita wanda take gigicewa a kansa?
Tabbas ya rasu shekara ɗaya da ta wuce bayan an sha gwagwarmaya da zuciya. Ina fargaban yadda za ki ɗauki lamarin ne yanzu kuma da nan gaba.
Jiran ya isa haka, Laure. Muddin ba za ki faɗa mun kada in fara Allah wadai da tarayyar mu.
Abin da nake tsoro kenan, shi yasa na ci yadda za ki ɗauki lamarin yanzu kuma da nan gaba. Na san yanzu za ki ji raɗaɗi da kunci mai yawa ne nan gaba. Kuma ki dinga jin tsoron haɗuwa da ni idan kika tuna da mugun labarin da ni na fara.
Mugun albishir. Mafarki na tabbata ko? Lalle Mamman ya haramta gare ni ko? Idan har ya tabbata ke kika fara faɗa min mutuwan Mamman, lalle ba zan daina ganin munin ki ba.
Ba mutuwa yayi ba, rayuwarsa ce kawai ke cikin mugun asali. Ina za ki je?
Zan je gurin Mamman ne.
Kin manta shamakin da ke tsakaninki da shi kike yunkurin zuwa wajensa yanzu?
Shamaki? A duniya ne har akwai wanda zai mun shamaki da ganawa da ruhina? Babu shi, muddin Mamman yana buƙatan ganina a ko'ina. Sai ya gani ba tare da fargaban karya kowane irin shamaki ba.
Dan girman Allah Mairo, ki zo mu koma. Ki tuna fa, ita masifa gudunta ake fa ba tunkarinta ba.
Na faɗa miki Laure. Kada ki ƙara ɓata lokacinki in dai akan Mamman ne. Na shirya tunkara kowace irin fitina in dai akan Mamman ne. Saboda haka ki ƙara ɓata lokacinki.
Ke, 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 ina za ki je? Ba shakka kin zo ƙarasa kurwa da baki lashe ba ko? A rada ki bace man da gani tun kafin na sa a karya ki almara kawai.
Baba, dan Allah ku bani shamakin da ke wani da in ba ka wannan ba tare da kun sani ba. Kuma ruwan sa ci gaba da bin gangar jikina, ki ci gaba da wanzuwa a duniya.
Aniyar ki ta biki masu gadon mugu. Mamman ne ba za ki gani ba ko da zai bar duniya yau. Ke, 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 ba magana nake muku ba.
Umarni.
Mamman, tashi ka sha maganin nan. Cuta ba a yi mata sako-sako.
Mamman, Mamman, Mamman.
Mero, me ya shigo da ke gidan nan?
Goggo, don Allah ku yi haƙuri, ku ƙara ban wata alfarma.
Ba wata alfarma da za mu yi maki. Dangin fitina da mata. Zo ki fita ko ni ci ƙaniyarki.
Baba, dan Allah ku yi haƙuri.
Na rantse da Allah in baka rufe min baki ba zan fitar da tausayi in ci ƙaniyarka. Sakaran banza da bai san abin da yake. Yarinyar da ta yi sanadin faɗawarka wannan yayin mugun yanayin abin tausayi ce? Ke in kuma in baki tashi kin fita ba zan ci ƙaniyarki. Amma
Haka mutumin nan ya mana fata-fata muka koma gida. Ina ta fama da Mairo, ba ta ci ba ta sha. Shi yayan nata Habibu ba zama yake a gida ba. Bai ma damu da lamarinta ba saboda ɗan ɗauke-ɗauken nan da yake. Inna ce da kanta wanda ta samu labari ta taho. A nan ma kaɗan ya rage a yi wata sabuwar rigima tsakanin shi mahaifin Mamman da Inna.
Abin da ban gane ba, me ya kawo rikici tun fil azal?
Su iyayen Mamman zargin Mairo suke da maita. Ranar da rashin lafiyan ta kama sama, cewa aka yi an gansu tare suna shan kankana. Rabuwansu bai daɗe ba kenan. Bayan ta juya za ta tafi, ya yanki jiki ya faɗi. Da kyar aka mai da shi gida ba a cikin hayyacinsa ba. Amma fa su Mairon fa ba su sani ba. Sai bayan rasuwan Mamman magana ta fito fili aka fara hayaniya.
Daga ƙarshe wani hukunci aka samu? Ina nufin an yi sulhu?
Ina, ai maganar sulhu ba za ta yi ba. Tunda Mamman ya riga da ya mutu. Ya bar baya da kura. Su kansu iyayen ba su san sanadin mutuwarsa ba.
Kamar yaya?
Ka yi wa Allah ka ƙyale ni da wannan maganar haka. Kar ka sa na ɗaure kaina da sasan da ba zan iya kuncewa ba. Wallahi, wallahi tsoro nake na rasa raina kamar yadda Mamman ya rasa nasa.
Kada ka kuskura ka yi masa magana, kawai ka kama gabanka.
Wannan sabon saurin wani ne? Ko ba ki jin wannan sabon saurin cewa ye?
Umarni. Umarni.
Dada.
Na'am.
Ki dinga cire marigayi tunda an ce yana ganin kimar ku da mutuncin ku.
Kai dai bari. Ka san mutanen su waye tukunna, sannan ka san dacewar hakan ko rashin dacewar hakan. Ina fata ka fahimta. Mamma, sai ka sa jini na ya hau, sai ka sa na kamu da ciwon hawan jini. Ya kamata ka tsagaita da kukan nan da kake yi. Ka zo kana martsaka ido, kana ta kuka. Menene na kukan, me ya faru? Ka rasa mahaifinka ne ko innarka? Ko daga cikinsu ne Allah ya wani rasuwa, ko dukansu ka rasa kake wannan kukan?
Mahaifana ne suka yanke alaƙata da Mairo, kuma ba tare da sun faɗa min wani ƙwaƙƙwaran dalilin su na yanke wannan tsatsauran hukuncin ba.
Wane ne baka umarnin kuma ya ce ka bi dole?
Kuma na san abu ne mai wahala na iya bijire ma umarninsu, saboda su iyayena ne. Duk da na san zan iya haifar da ciwon zuciya ga Mairo da zai iya sanadiyyar rasa rayuwarta, sannan kuma ni ba zan iya maku mutunci.
Mama, ba wannan magana. Iyaye sun wuce duk inda kake tsammani. Dole ne ka yi musu biyayya, ka rabu da Mairo. Ko da kowane irin hali Mairo za ta shiga, dole ka yi wa iyayenka biyayya. Saboda idan wannan shine ƙaddararta, kai ba ka isa ka canja mu ƙaddara. Rubutacce ne daga Allah. Don haka ka yi haƙuri ka bi iyayenka.
Dada, ruhina da na Mairo suna rayuwa ne a ƙarƙashin bishiyar da ɗaya ba zai iya rayuwa ba tare da ɗaya ba.
Na san da ruwan ciki ake yin na rijiya, amma fa biyayya ga iyayenka ya zama maka wajibi dole. Duk ɗa na gari ɗan halali to yana bin umarnin iyayensa, yana kuma yi musu biyayya. Don haka ka rabu da Mairo, ka bi iyayenka.
Idan fa kana so ka ga daidai a duniya, idan kuma kana so ka saɓanin haka, to ka bijire musu. Ni dai shawarar da zan baka kenan.
Kada ku yi ƙoƙarin raba mu, saboda za mu kasance marasa afuwa ne ga duk wanda ya kai mu ga gushewa.
Mero, wace irin magana ce wannan? Eh?
Dada, dan Allah, dan Allah, dan Allah, ki taimaka ki je ki samu mahaifina. Ku tattauna akan wannan matsalar. Wallahi akwai gagarumin matsala. In dai muka rasa rayukanmu ta sanadiyyar wannan abu, akwai matsala wallahi.
Sirajo.
Dada.
Haka na baro gidan nan. Hankali na a tashe, ina takaicin biyo Mamman da na yi. Duk da Halima ba ta san me ya faru ba. Saboda idan na bari ta sani, hankalinta ne zai tashi.
Ina shi mahaifin su Mairon?
Mahaifin Mairo ya rasu tun mai tana yar shekara 10. Allah ya masa rasuwa.
Allah ya gafarta masa.
Amin ya Allah.
Lokacin da Mamman ya rasu, sun zarge ku da wani abu ne?
Zargi? Zargi kai. Amma na ciki. Na ciki.
Kamar yaya kenan?
Eh, Sirajo, ba su iya tunkarar mu kai tsaye ba da cewar mu suke zargi da rashin lafiyar ɗansu. Kuma ba su kai wa mai gari maganar ba.
Ko saboda me?
Ah, saboda ba yacce za su yi da mu, saboda ba su kama mu da hujja ba, ba su da wata makama da suka kama bare su zo su tunkare mu da magana. Sirajo, haka a tarihinmu ba mu da tambarin maita da suke yama ɗiɗi da mu a gari. Bayan haka, kafin mahaifin mai rai rasu, ya bar tarihi da babu wanda ya isa ya tozarta mu. Ka bar wannan, wannan ba hurumin ka ba ne. Asalin ciki sai hanji.
Amma yanzu Dada, alal misali, in zan sasanta ku da su, za ku amince?
Kai Sirajo? Ka san na baka yarda da amana ko? Na yarda da kai da gaskiya, to ba zan taɓa yarda da wannan yunƙurin naka ba. Mai ran ma da na ce na baka, to zan janye.
Dada, ki haƙuri dan Allah.
Kaga, dan Allah ga hanya, miƙe ka tafi.
Dada, kora ta kike yi?
Abin da ya fi kora ma sai in maka shi, in dai akan Mamman da ahalinsa ne. Ba zan tsaya kana min tambaya na ƙaƙa na kayi ba.
Dan Allah, dan Allah, ki haƙuri. Ba fa na yi haka dan na fusata ki ba ne.
Na ce na ƙi na haƙura. Ba zan haƙuran ba. Na ce ba zan haƙura ba.
To dan Allah, ki yi haƙuri. Allah ya baki haƙuri. Zan dawo gobe.
Ba buƙata, ba na buƙatar ka kuma dawo mun, ba na buƙatar ganin fuskar ka. Kar ka kuma dawowa gidan nan. Na ce an ƙi a haƙura. Shirman banza, shirman wofi. Eh? Yaro, ka zo ka min ƴar kure, ka sa na a gaba sai ka sa na fito da abin da yake ɓoye a zuciyata. Wannan wani irin shashanci ne. Shashashan banza ko?
Ina? Ba na son bakon Habibu ya gani, don na gan su ɗazun tare suna tafiya.
Ikon Allah. Kamar yaya?
Akwai fa matsala. Wato yana so ya dawo da matsalar Mairo.
Na rasa me kuka ɗau lamarin bakon nan. Haka Dada ta zo min a gigice da maganarsa.
Ɗazun ya zo gidanmu. Ya riƙe ni a hanya da wasu irin kalan tambayoyi.
Shin wai idan Allah ya nufin dawo da matsalar nan akwai wanda ya isa ya hana?
Ina, mutumin nan fa yana da hatsari. Tsoro nake kar ya kangarar da Mairo ta bijire sai an tono gawar Mamman.
Kin ga Laure, idan za ku je ku daina zuwa da ni.
Ina? Ina Mairo ne?
Wato tunda baki samu nasara a kaina ba, kina so ki ganta ki karasa cika burinki a kanta ko?
Umarni.
Sirajo! Sirajo, Sirajo.
Wai menene? Me ya faru?
Wai Siraju, dan Allah a ina ka binne kuɗin nan?
Wai kai kana ta damuna ina na binne kuɗin nan. Wataƙila suna nan, wataƙila kuma suna nan cikin gidanku.
Wannan ce irin Hausa ce, ko suna nan ko suna gidanmu, suna ina takameme?
Kaga, ita fa rayuwar nan yanzu.
Eh.
Dole sai da ɓar da ƙafa. Ai rayuwar ta canza. Yawwa.
Eh.
Kana ji na, Habibu?
Ina jin ka.
Ina so in tambaye ka. Wai dan Allah ka san gidan su Mamman?
Wani Mamman?
Mamman marigayi, tsohon saurayin kanwar Kamero.
Ya aka ka sani?
Kana ji na?
Eh.
Zan je in masa gaisuwa ne.
Shi da ya mutu shekara ɗaya da ta wuce har da 'yan makonni ma ka je yau ka rana tsaka ka ce za ka yi musu gaisuwa, kalanka ta suwa da iyayensa kuka a yi tsammanin je ya rasu. Ya aka yi ma ka san shi? Gaya min dalili.
To kai in ba kai ba, ai albarkacin kaza kadangare ya sha ruwan tulu.
Eh, to amma kuma wannan tulun kadangaren ba zai sha ba, sai ka gaya min dalili.
Kaga, in za ka raka ni, ka sani raka ni, in ba za ka raka ni ba da Allah ka ƙyale ni.
Kwata kwata da zuwanka garin nan kwana nawa da sauke ka?
In ba za ka Allah ka ƙyale ni.
Kamar ya ƙyale ka. Wallahi sai in ba haka sai ka gaya mu. Ya kai ka san shi.
Ba zan iya zuba ido akan wannan bakon ba. Dole sai na kawar da shi kafin ni ya kawar da ni.
Oga, baka ji zafin dafin hannunsa ba?
Dan rufe min baki. Duk zafin dafin hannunsa ya kai dafin zuciyata ne? Ina takubban mu suke?
Oga, wurin jiya wurin gudun ceton rai da mun zudda su.
Gudun ceton rai kuma? Ni nake gudun ceton rai?
Ina nufin na hannuna ne da na cinnaka suka ɓace.
To ina tsohuwar ajiyar mu?
Suna nan.
To maza ka je ka samun su a ruwan tsimi. Zuwa dare zan yi gunduwa gunduwa da naman jikinsa.
An gama, oga.
Kada ka manta ka sa musu ruwan tumfafiya. Mamman ma haka ya haƙura ya bar duniya da raɗaɗin dabina, balle kai da ka bayyana rana tsaka.
Umarni.
Sirajo duniya sai da kwana.
Gaskiya zan yi matuƙar mamaki.
Eh.
A ce wai an saci muryar mai gari.
Wai mai abin mamaki dan an ce an saci muryar mai gari? Ai ina gaya ma maso abin ka ya fi ka dubara. Wuf ga lallabo ya sake dan an sace muryar mai gari ma wani abu ne.
Bari an gaya ma gaskiya. Murya fa aka ce, ba hannun mai gari ko kafar mai gari ba ko kuma idon mai gari.
Kana tantama ne? Barayi nawa za ka gani ai suna son saci abinka. Ai an wuce ga nan.
Ni fa ban gane me kake nufi ba.
Sirajo, kaga irin wannan abu yana daure min kai, kaga kamar yadda ban gane me ya kawo ka garin nan ba, makasudin ka zuwan ka garin nan. Na kace fatauci ka zo, ni kuma na kasa gane fataucin ne ko kuma ga kanan ga kanan ne dai.
Wallahi kana bani dariya. Amma me yasa kake so ka tabbatar da ba fatauci ka da garin nan ba?
Kaga dalilan nan suna da yawa. Na farko ka zo da dukiya tare kuta, kuma ba ci ga haka wanda suka yi ƙaurin suna a garin nan suka zama jangoyi ka tarwatsa su. Duk kaga sa a bayan nan sun yi ƙaurin suna a garin nan, ba ma a kafin yankin nan sun yi ƙaurin suna. Ka tarwatsa su, ka wargatsa su. Ni ka gaya min in ji, dan billahi lazi ni ka gani tsoron ka ne yanzu nake ji. Tsoro ma nake ji gaba ɗaya naka.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Umarni.